Bismillahir Rahmanir Rahim. Buɗi kashi na huɗu. Ummu da kanta ta zuba mata abinci ta ci sosai don yunwa take ji ba ƙarya. Kawai 'yan halin nata ne suka motsa. Bintu sai dariya take yi, "Ummu, wannan bebin naki fa kin san saboda na ce wai yayi Sayid ne ya dawo ya sanya fa ta fito." Ummu ta ce, "Oh, wato ƙarya kika yi mata kenan. Sorry baby na, ki rabu da Bintu kin ji, ko dai bebin yayi Sayid ne, na ga dai an fi son shi." "A'a Ummu, ni na yi fushi da shi ma." Bintu da ke dariya a gefe ta ce, "Buɗi, ya Sayid yana kira, ki zo ku yi magana da shi." Lokacin Buɗi ta gama cika tumbinta ta sha ruwa, bata kalli ma inda Bintu ɗin take ba, ta kama hanyarta sai falon Abbu. Baya nan, saboda kuma haka ta yi kallonta ba mai takura ta. Sai da dare kafin ta tashi ta je ta kwanta, yau bata kula kowa sai dai Umma kaɗai, ta yi fushi da Bintu. "Buɗi, ga chocolate, Ummu ta ce wai na baki, amma sai da safe zaki sha." Cikin sauri ta miƙe don jan an faɗi chocolate. Dariya Bintu ta kwashe da shi, "Wayyo Buɗi Ummu, ke fa yanzu you are not a child. Kin girma, 16 kike fa August. Ummu kuma Ummu ta ce wai zaki shiga 17, to kin ga aiko kin girma." Shiru ta bata kula ta ba, a zuciyarta ne ta ce, "I'm still a child wallahi, tunda ni ce bebin Umma." Har bacci ma ya ɗauke ta, tana kuma jin haushin Bintu. Washe gari Buɗi ta je school ta kuma dawo. Ta shige ɗakin yayi Sayid domin ita ce kullum ke gyarawa. Kamshi sosai ɗakin yake yi, ta kuma rasa wani irin kamshi ne. Ita dai kullum sai dai su yi waya ko voice ko video call da yayi Sayid ɗin. Amma da wayanta bai taɓa zuwa Najeriya ba. Kwanciya ta akan gadon ta ci gaba da kuma shakan kamshinsa. Sai a lokacin Islamiyya ta fito suka kuma tafi da Bintu. Saura kaɗan Buɗi ɗin ta haɗa hardarta don ta haura 50. Ga ta da kuma ilimin littattafai, kullum Shek sai ya bata ya ƙara mata. Lokacin da suka dawo Buɗe ɗin ta ce, "Ummu, ni kam zan yi dinner yanzu, idan kuma na hau sama bacci zan yi, ba zan sauko ba." "To shikenan baby na, ki yi abinki bayan sallar magriba." Buɗi tana ɗan jin hayaniya kuma sama-sama, bata dai kawo komai a ranta ba. Can sai ga Bintu ta zo, "Buɗi, ki zo, wallahi yau kam ga ya Sayyid ya dawo." Ko kallo Bintu bata ishe ta ba. Gajiya Bintu ta yi ta fita, tana kuma fita Buɗi ɗin ta tashi ta sa key a ƙofar ɗakin. Sayyid na zaune kusa da Umma, ga kuma ga ya Aliyu, ga ya Aliyu shi ma yau ya zo gidan. Faruk duka suna nan dai sai murnar ganin juna suke yi. Ganin Bintu ta dawo ba su kuma ga Buɗi ba, yasa Sayyid ɗin cewa, "Ummu, ina bebin ki ne? Bata san na dawo ba ne?" Ka san ba za ta sauko ba, saboda Bintu ta ɓata mata rai fa. Faruk ya amshe zancen, "Bintu, me kika yi wa mata, me kika yi mata?" Cikin fushi ta kuma wurga mishi harara, bata ma san me ta ci wa Faruk ɗin ba yake mata haka. Kullum sai ya tsokane ta, sai dai ba zai zo, sai dai in bai zo gidan ba. Ummu ne ta faɗa musu abin da kuma ya faru jiya. "Gaskiya Bintu baki kyauta wa Beauty ba. Yanzu dai bari na je na rarrashe ta." Sai jikinsa yana bari ya tashi ya ɗakin su Buɗi. Su Ummu ne suka bi shi da ido, kowa sai dariya yake. Ummu Malik kuma zai ƙwace miki bebin ki fa. Murɗa ƙofar yayi ya kuma yi jigam a rufe. Knocking yayi, Buɗi ta yi shiru a zatanta Bintu ce. Sai da ya magana, "Buɗi, ki buɗe, ni ne." Murya kuma kamar na yaya sai da kuma ta ji an kuma magana ɗin sannan ta sako shan kallo daga okay, ta sako daga kan gadon, buɗe ƙofar a hankali ta yi. Tana buɗe ƙofar sai ta koma baya ta laɓe. Ko da ta buɗe, sai ɗin bai ga kowa ba, ya shigo cikin ɗakin wayan ba kowa. Buɗi na ganin sai duba duba yake, murmushi ta ta fito a hankali ta fita da gudu. Sai bayan ta kawai ya hango. Oh, Buɗi kenan. Bata ƙarasa fita ɗin ba, ya yi saurin damƙo hannunta. Shirin siririn ƙara ne ta saka domin kuma hannunta da ya damƙo ta ji zafi. Lokacin da ya yi two eyes kallon juna suka shiga yi. "Wow, yayi sai kai ne?" Bata san mata furta hakan ɗin ba. Murmushi ya sakar mata don ya kasa ma magana. Sake hannun nata yayi ba tare kuma da ya ce komai ba, ya wuce zuwa ɗakin shi. Bintu ce ta shigo, "Buɗi, yanzu kin tabbatar man ban maki ƙarya ba ko? Kin gani da idanunki? Ai dai na yi fushi da ke." Ta fito falo inda kuma Umma da Faruk suke. Jikin Umma ta faɗa tana ɓoye fuskarta. Dariya suka saka gabaki ɗaya. Umma ta ce, "Ya sai ɗinki ya dawo ko? Yanzu mun huta da kuma aron waya a kira shi." Ganin sun dame ta da tsokana ne yasa ta tashi ta gudu falon Abbu.
Tana can tana kallo Zee World suna yin Young Dream, ta kuma mai da hankalinta ga baki ɗaya a kallon. Ƙarfe 9 aka saka Forbidden Love, duk imaninta ya tafi akan TV ɗin. Har Bintu da Sayid suka shigo ma bata sani ba. A lallai fa bebin Ummu, yanzu wato nan kika kuma ɓuya, bata san ma suna yi ba. Bintu ta ce, "Ai Sayid bata san muna yi ba fa." Taɓa ta ta yi sai da kuma ta razana, dariya suka saka. Buɗi ta ƙara haɗa rai ta juya, Sayid ɗin kuma ya zauna gefenta. Ya ce, "Beauty, kin san yadda kika ƙara kyau da kika kuma kika haɗa rai? Talk please." Murmushi ya ƙwace mata don yayi Sayid ɗin ya bata dariya. Bintu ta ce, "Yayi Sayid, yanzu baby Ummu fa bata son karatu, kullum sai dai ta shiga ɗaki tana rufewa." Ya ce, "Beauty, me yake damun ki ne? Kar ki damu, na dawo zan zauna tare da ke." Dariya ta yi wanda kuma ya bayyanar da ushiryarta. Kalli Bintu yaushe ne ta kalli Bintu ɗin, yaushe ne Beauty ta yi shirya? Bintu ta ce, "Yaya Sayid, ai tana da shi." "Wow, me yasa ban taɓa ganin ta ba?" Taɓi. Taɗi yake yi ta kuma jan ta yana kuma jan buɗe ɗin saboda ya kula ta zama silent. Da kansa ne ya tashi ya je kuma ya ɗauko wasu manyan ledoji ya ba Bintu ɗaya, Buɗi ɗaya. Cikin zumuɗi Buɗi ta tashi, "Ni dai ba zan buɗe a nan ba," ta yi ɗaki abinta. Sai da kansa ya buɗe wa Buɗi ya wace waya ce farkon abin da ya fara fitowa da shi, Samsung Xmas. Wani kuma style ta na wani tsalle ne ta yi murna kuma kamar ba ita ba. "Yaya Sayid, wannan nawa ne?" "Kwarai kuwa naki ne." Saura kaɗan ta duba a baya ne guda biyu sun sha kyau iya kyau, ga kuma half cover shoe wanda kuma ya sha stone. Mayuka ne masu gyara fata irin na matan Larabawa. Ga perfume kan ba a magana don kuma Saudiya akwai ƙamshi. Sosai ranta ya fari tas, har ma ta kuma rasa wani irin godiya za ta yi yayi Sayid ɗin. Farin cikinta iPhone ɗin da ta yi. Ok, farin cikinta phone ɗin da ta yi. Burinta kuma da zama ita ma ta zama 'yan mata. "Thank you so much, yayi Sayid." Ko da ta fita, Ummu ma ta bi bayanta da kallo. Haka kawai wata rana take zama ta yi ta nuna ta tunanin ranar da Buɗi za ta san ba su ne iyayenta ba, kuma ba su san ta inda ma za su fara neman iyayen nata ba, ko suna raye ko kuwa a mace, Allah kaɗai ya san daidai. Ummu ta yi alƙawarin riƙe Buɗi iya ƙarfin iyawarta, har cikin zuciyarta take son ta kuma tana matuƙar tausaya mata. Sayyid ne ya ce, "Ummu, lafiya?" Ganin tunanin nata yayi nisa. "Ba komai Sayyid." Shi ma ya san abin da Ummu ɗin ke tunani, kawai ya kawar da zancen. Suka fara kuma taɗin Saudiya. Abu ya shigo, shi ma aka ci gaba da taɗin da shi. "Wow Buɗi, gaskiya kayanki sun fi nawa kyau." "Kai Bintu, duk iri ɗaya ne fa. Phone kuma dama aiki kina da shi. Na huta da gorin da kike min." "To ke dai kika sani dai." Daga kuma ke har ya Sayyid ɗin. Dariya Buɗi ta yi, Bintu ta kuma karɓi wayar ta kunna. Wayar ta yi matuƙar burge ta, har da SIM card akan wayar. Apps kuma ta tura mata, har da kuma WhatsApp da kuma Instagram da sauransu. Su Buɗi an faso gari. Sayid na kwance ya yi rigingine ne, kansa kuma na kallon sama. Yana riƙe da phone, bacci ya kasa ɗaukar shi. Hi aka yi mishi a WhatsApp ɗin. Yana ganin namba ya gane nambar Buɗi kenan wadda kuma ya sa mata. Shi ma da hi ɗin ya mayar mata. "Beauty, ba za ki bacci ba?" "Eh yaya Sayid, ba na ji ne." "Ya kamata ki yi saboda gobe akwai school. Ni zan kai ki ma da kaina makarantar, kin ji ni ko?" "To yaya Sayid." Lailatul Sa'ida, mu kwana lafiya. Ya mayar mata ahlaman salida sa'idan, mafarki mai daɗi, sweet dream. Wani irin farin ciki take ji. Ba jimawa kan bacci ya ɗauke ta. Haka shi ma sai ɗin bayan ya gama wasu abubuwan ya je kuma ya ɗauro alwala. Ya kwanta bacci ya yi gaba da shi. "Buɗi, ki tashi fa, ƙarfe 7 ta yi." "To sai Sa'idawa." Bintu ta gaji ta kuma oke Bintu ɗin dai ta gaji ta janyo ta. Sannan kuma ta tashi tana kai mutum ta kai mutum ya samu kuma ya gama ya huta ma wallahi. Bintu ta ce, "Sai ki jira ai lokacin ya zo ko." Cikin kunci ta shiga wanka shaf shaf ta fito ta kuma shirya, yau ko breakfast ma ba za ta samu yi ba saboda sanye ta fito sanye da uniform. Cikin sauri ta fito. Ummu ma lokacin fitowar ta kenan. "Baby na, yau mu kuma makara aka yi." "To ba za ki break ba ne?" "Ummu, na makara fa." Wanke Ummu ta miƙa mata, "To gashi, sai ki yi a can." Godiya kuma taima Ummu ɗin. Ta fita, direba ya wuce da ita zuwa school ɗin. Zaune take ta kuma rafka tagumi, daga ganin ta kasan da damuwa da Kwai damuwa tare da ita. Yayan da kuma ya ayyana Ayan da Ayana suka shigo zaune da surutunsu. Kallo kawai take bin su da shi, amma fa ba fahimtar me suke yi ba take. Alhaji Abubakar ne ya shigo, kallo ɗaya ya mata ya kau da kansa, shi yanzu abin ma har ya fara damunsa shi ma. Ki zo, ga barista ya zo, yana so ku yi magana. Jikinta ba ƙarfi ta ce. Jikinta ba ƙarfi ta taso ta fito, yana zaune ne a falon baƙi, gaisuwa suka yi cikin mutunci. Shi ma ya san halin, ya san Hajjiya na cikin damuwa. Abin da yake ɗaure mashi kai, har yanzu wai ta ƙi yarda cewa yarinyar ta bata raye. To abu na kuɗi zai kuma ci gaba da ƙoƙari ne kawai shi ma ya samu rabonsa. Don Alhaji yana kashe kuɗi sosai don farin cikin Aminatu. Ya dai barista, akwai wani ci gaba ne? Ya ce, Hajiya, dama dai na zo ne da wata shawara ne. Me zai hana ki kawo hotonta lokacin tana yarinya? Kin ga sai a yaɗa ko za a dace. Eh to barista, ka san abin lokacin ba mu da hotonta. Abinka da ƙauye kuma, amma dai Hajiya za ki iya tuno yadda fuskar tata yake? Ƙwarai kuwa, ko a ina ba zan iya mancewa da fuskar buɗina ba. Barista ya kirawo mai zane. Babu ɓata lokaci sai gashi ya zo. Aminatu na zayyano yadda ɗiyar tata take kamar tana kallonta. An gama zane har kalo ma aka saka. Lokacin da aka juyo da hoton, abun mamaki sak buɗi lokacin kuma tana ƙarama. Hawaye ne ya ciko idon Aminatu lokacin da ta yi tozali da kyakkyawar ɗiyar tata. Tabbas tana ji a ranta za ta yi nasarar sake ganin buɗi kuma insha Allah tana raye. To Hajiya, yanzu zan tafi da wannan zanen, za a kuma saka a gidan TV da kuma jarida, insha Allah za mu dace. Ji ta zuciyarta ta sanyaya, alamun nasara na tunkaro ta. Lokacin tashin buɗe ɗin daga school yayi, ko da kuma ta fito ta ga kuma motar gidan nasu an zo ɗaukar ta. Har ta buɗe baya ta za ta shiga, ya ce, Beauty, dawo nan gaba mana. La ya sai kai ne? Ni ne mana, ba na ce ki tashe ni zan kai ki school da kaina ba, amma kika tafi. Sorry yayi sai na makara ne. Suna tafiya sai surutu take mashi, shi kuma yana biye mata suna hira, suna hirarrakin su. Ko da suka isa gida Ummu ta ce, oh, kun gan ku kamar wasu twins. Allah da gaske fa Ummu, muna kama da yayi Sayid? Ina na fi ki kyau. Ba wani baka fi ni ba. Suka shiga musu. Umma kom dai ta yi wucewarta ta bar su a nan gurin. To shikenan, to shikenan, na ji kin fi ni kyau. Ai wasa nake miki dama, ban isa na taɓo ko da yatsan ki ba a kyawu ba. Kin ji Beauty? Umma hannunta ya kama har ƙofar ɗakin ta ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Ya ce, to bye, zan je wani waje. To yayi Sayyid, ka taho min da chocolate. Ok, sai na dawo. Washe gari Buɗi ta shirya da wuri ta je kuma ɗakin yayi Sayyid, bacci yake yi ta yi. Ta fara buga fulan yayi Sayyid ɗin, ka tashi na kusa makara. A hankali kam ya buɗe fararen idanunsa wanda suka sha bacci. Akan beauty face ɗin nata ya sauke. Murmushi ya ce mata, thank you Beauty. Ta ce, na me kuma godiyar? Bai bata amsa ba dai ta tashi ya tashi yana cewa, kin yi break ne? A'a, ko ki je ki yi, to yanzu zan fito. To, ta ce kawai ta juya ta fita. Daidai ta gama ne yayi sai ɗin ya fito, ƙananun kaya ne a jikinsa amma sun yi bala'in karɓarsa. Buɗi ta saki baki tana kallonsa. Ido ya kashe mata, murmushi ta yi ta ɗauki school bag ɗin nata ta riga shi fita ma ta ce, Ummu, sai mun dawo. Har ƙofar class yara ya kai ta kafin kuma suka yi sallama kan zai dawo ya ɗauke ta. Gidan kakanninsa ya wuce da ke Rijiyar Zaki. A can ne ya wuni har kuma lokacin ɗauko Buɗi ɗin ya yi. Ko da ya je, Buɗi na zaune da wasu yara da kuma twins. Wow Beauty, na kika samo wannan fine kids haka? Wallahi 'yan ɗaki na ne, sunansu Ayan da Ayana, suna matuƙar sona. Sai da ce, ba a zo ɗaukan su ku ba ne? Ayana sarkin surutu ta ce, ai har yanzu muna dai ta jira. Uncle, dan Allah mu tafi tare mana, ina son zuwa gidan su Aunty Beauty. Maganar yarinyar ta burge Sayyid. Ayan shi dama ba mai son kuma surutu ba ne, yana shiru abinsa. Ayana ta ce, kullum sai na faɗa wa mami amma kuma ba ta kawo mu ba. Sayyid ya ce, karki damu, ni da kaina zan kawo miki Beauty, kin ji? To uncle, ta miƙo hannunsu suka tafa. Direban su Ayana ɗin ya fara yin horn alamun ya iso. Ayan ya ce, mu tafi Ayana. Har sun juyo za su tafi ne sai ɗin ya ce, baki kwatanta min gidan naku ba. Ta ce, gidan Alhaji Abubakar Gelle. Wow, sosai ina jin sunan mutuna. Har su Ayan suka bar wajen, Buɗi ɗin na bin su da kallo. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na da na tuna.